To Allah subhanahu wata'ala ya halicci ɗan adam, idan aka ɗiga wannan ɗigon maniyin ya haɗu da ruwan namiji da na mace, in ya faɗa cikin mahaifa, bisa ga ƙaddarawar Allah, wanda zai zama ɗa sai ya kwana, maniyin yana nan, zai yi kwana 40 yana ɗigon maniyi, bai canza daga maniyi ba. A lokacin da ya cikin 40 days zai canza daga ɗigon mani, sai ya fara sirka jini, alaka, sai ya fara sirka jini. Iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqal insana min alaq. Gudan jini, jinin ba liquid din ba, solid, dunkule guda. Daga ɗigon maniyin sai ya kwana 40. A lokacin da zai canza ya fara komawa gudan jini, a lokacin ne mata suke laulayi, wata tana amai, wata tana zazzaɓi, wata tana kaza, saboda na canzawar wa halitta. Sai ya koma gudan jini, ya sandare a gudan jinin nan, sai ya yi kwana 40 shi ma bai canza ba. A ranar da zai cike kwana 80 sai ya fara komawa gudan tsoka, shi ma akwai laulayi da za a samu na ciki. Wai waye ya ba mu labarin nan da Allah? As-sadiqul masduq. A lokacin da babu wata na'ura da take haskawa, da take ganewa, kawai manzon Allah sallallahu alaihi ya ba da wannan labari bayan shekaru 1000 da suka wuce. Da likitocin zamani suka zo suna auna, sai suka ga abun ya faru fiye da yadda masu na'urar su take nuna musu. Wannan ya nuna manzon Allah ne annabin gaskiya ne, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. A lokacin da ya koma gudan jini zai ƙara wannan kwana 40. Yana cika kwana 40, kaga ya zan kwana 100 da nawa, wata nawa kenan? Eh, wata 4 ko? Sai ya zama gudan tsoka, irin tsokar da zaka ɗauka ka sa a baki in an ɗora ma ita a cikin abinci. Haka da muke fa wallahi, nan da ka ga mu nan. Shi yasa Allah ta'ala ya ce, amma duk da wannan marhalan da aka biyo, in ɗan adam ya ci ya koshi ya ji ya kai, falamma balaga ashuddahu, sai ka je sai ka gashi fa iza huwa khasimun mubin, sai gan shi yana husuma, yana tara jijiyar wuya, har ma ka ji mutum yana cewa ko sama da ƙasa za ta haɗe, musamman matasa, ce wallahi in ba kaza ba Allah ya tsine mu uwa ce. Allah, matasa mu daina yi haka. Sama da ƙasa ba za ta haɗe ba, kuma Allah ta'ala ba zai tsine mu mahaifiyarka ba. An gane? In ya cike wannan ya kai 120, ya zama gudarwa tsoka. To a wannan lokacin Allah ta'ala sai ya turo mala'ika su kutun da guda. Mala'ika fa, mala'ika kwara ɗaya, fika-fikinsa Allah ta'ala ya faɗa suratul Hajj, a suratul Fatir ko uli alhamdulillahi alladhi
الحمد لله فاطر السماوات والأرض جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع يزيد في الخلق ما يشاء إن الله على كل شيء قدير.
Godiya ta tabbata ga Allah. Fatir shine wanda ya kaga halittar abu bai koya a gurin wani ba. Allah ne kaɗai haka, wanda ya kaga halittar sama da ƙasa bai gani a wurin kowa ba. Allah kuma ya halicci mala'iku, angels, wanda ba ma ganin su, amma yana cikin imani da gaibi. Na rantse da Allah, ko kafara ba zan yi ba, akwai mala'iku a gurin nan. Manzo Allah ya faɗa, ya ce duk inda aka taru ana qala Allahu qala Rasul, Allah na turo sayyarat, mala'ikun da suke yawon shaƙatawa suna neman guri irin wannan, za su zaga eh.
ما اجتمع بيت ما اجتمع قوم في بيت.
Na saboda haka hadisi yana cewa majtama qaumun fi baitin min buyutillah illa nazalat alaihim sakina wa ghashiyatuhum rahma wa ghafatuhum malaika. Kaga muhallin shahid ne, mala'iku za su kewaye gurin. To sai Allah ta'ala ya halicci mala'ika. A cikin mala'ikun nan fa uli ajnihatin, akwai mala'ikan da fikafikinsa guda biyu ne. Mala'iku suna da fikafiki, Qur'ani ya tabbatar kenan suna tashi, kun gane? Amma kuma akwai mala'ikan da fikafikinsa ƙwara ɗaya, idan ya buɗe shi ba zai iya buɗewa gaba ɗaya ba, zai mamaye duniya dukkanta.
Ina so in fara gaya muku girman mala'ika ne kafin in kai ga point ɗin abin da nake so na gaya muna. Kawai sai mu ce Allahu akbar kabira. An gane? Waɗansu kuma Allah ya musu fika-fiki uku, waɗansu suna da huɗu. Sai Allah ta'ala ya ce yazidu fi khalqi ma yasha. Allah yana ƙarawa a cikin halittarsa abin da ya ga dama. Malamai suka ce irin su mala'ika Jibrilu ne. Su ba wai wani mala'ikun wani biyu ne gare shi, wani uku. Mala'ika Jibrilu shi yana da fika-fiki 600, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ga mala'ika Jibrilu sau biyu, ɗaya a sama, ɗaya a ƙasa. A halittarsa yadda yake mala'ika. Ya ce fika-fikinsa guda ɗaya da ya buɗe sai da ya dangane duniya, bai iya buɗewa ba kuma. Shi yasa mala'ika ɗaya zai ɗauke duniyar nan tamu, ‘yan ƙarama ce ƙwarai a gaban mala'iku. To amma kuma saboda Allah ta'ala a ƙarshen ayin ya ce me? Ala kulli shay'in qadir. Kaga nan ala kulli shay'in na kira ne. Babu wani abu da Allah bai da iko a kansa, ko babba ko ƙarami. Kai abin da ake buƙata kar ka samu shakka. To kalmar ce nake so in kawo muku, ala kulli shay'in qadir ɗin nan da girman mala'iku za ku tuna. To amma hadisin mu mu koma cewa yi in ya kai wannan gudan tsoka, wa yursalu ilaihi malak, za a turo mala'ika ya shiga cikin mahaifiyar mutum ba tare da an tsaga an yi operation ba. Ji girman mala'ika, yaya ɗan adam yake, duniyan ma a gabansa ya take? Wa yake wannan aikin? Subhanahu wa ta'ala. Zai shiga cikin cikin mahaifiyar mutum ya hura ma wannan tsokar rai, sai ta zama ɗan adam. A fitar da ido, a fitar da hannaye, a fitar da komai, yana cikin ciki. Wannan marhalar mutum zai yi ƙaranci shine wata 6 a ciki. Eh, ƙaranci wata 6 a ciki. Malamai suka ce idan aka haifi mutum, ka aure, ka yi aure, amarya yau aka tare, da wata 6 sai ta haihu. Yaya? Ya kake gani? Ba saki. Wani ya ce da saki. So ba saki uku ba fa. Za a mata saki 100 inda ana yi. Amma malamai suka ce ɗanka ne. Zai ci gadon ka, zai komai, ɗanka ne. Saboda Allah subhanahu wata'ala yana cewa ne, wa wasaina al-insana.
ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا. حملته أمه كرها ووضعته كرها. وحمله وفصاله 30 شهرا. حتى إذا بلغ أشده وبلغ 40 سنة قال رب أوزعني.
Haka.
قال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي.
Haka.
إني تبت إليك وإني من المسلمين.
Allahu akbar. Allah ya ƙara mana albarka. Dan birni a Qur'ani kenan. Qur'ani akwai daɗi. Mu ta ƙoƙari mu tarbiyyantar da ƴaƴanmu su zama hafizan Alƙur'ani. Albarka ce duniya da lahira. Allah ta'ala ya ce, wa wasaina al-insan biwalidayhi ihsanan. Mubalaga ne. Mun ja kunne, mun yi wasiya ga ɗan adam akan iyayensa ya kyautata musu iya ƙarfinsa. Ko da dukiyarka za ta ƙare akan iyayenka, ba kai asara ba. Wallahi. Amma idan dukiyarka ta ƙare akan matarka, akwai question mark. Ƴan uwanka fa? Kun gane ko? Amma akan iyayenka, ko da za ka tafi daga kai sai kayanka, ba kai asara ba. Matasa nan gari ku zan zo ga nukta ɗin, insha Allah.
Allah ya ce mun yi wasiya ga ɗan adam cikin jan kunne akan ya kyautata ma iyayensa da suka yi sanadiyan zuwan shi duniya. Kyautatawa iya abin da ka iya, kowa da ƙarfin shi, sai inda ƙarfin ka ya kare. Amma yau kana gani, musamman iyayen suka fara girma, za ka ga ‘ya'ya ga shi da ‘ya'ya da yawa. Shi lokacin da suke su wajen 15, wallahi shi kaɗai ke ɗawainiya da su, cinsu, shansu, makarantarsu, rashin lafiyansu, baya bacci, shi kaɗai ba. Amma yanzu ya kai shekara 60, 70, su 15, wai a kasa yadda za a ɗinka masa kaya, sai a dinga cewa to kai ka kawo 1,000, kai ka kawo 5,000, da ƙyar a haɗa a samu. Wani ma baya yi, ko mahaifiyar kawai. Wani sai a bar wani ɗan kaɗai, shi kaɗai, ku da yawa, shi ya ɗauki ɗawainiyar ku, ku kasa. Wannan babu ba da gudunmuwar topic ɗinmu da aka ce. Bal ma abun da aka samu in an masa, in an je gurin tela, kun san abun da ake cewa? Ɗinka kawai, ba sai ka gwada ba, na baba ne, an gama da kai ke. Da zai ji kalmar sai ya yi hawaye. Kuma ni ma da kai ma da muka faɗi haka, tafiya ce za ta zo kanmu. Masu karin magana suna cewa kama tudinu tudan. Ihsan, ku yi, mu yi iya abin da za mu iya wurin kyautata ma iyayenmu. Aljanna ce. Sai Allah ya fara siffanta uwa ta fi girman haƙƙi. Hamalatu ummuhu kurhan. Mahaifiyarsa ta ɗauke sa tana gogayya da ababen ki. Yanzu muke bayanin marahil ɗin. Akwai matar da wallahi ko daga ranar da ta ɗauki ciki ba za ta ƙara samun bacci ba har sai ranar da ta haihu, wata 9. Subhanallah. Kuma kowane ɗa da irin kalan wato cikinsa da wahalarsa. Irinka, irina, kuma iyaye su zama wani abu daban. Kai, akwai alamar tambaya. Tana gogayya da amai, ba cin abinci, ga zazzaɓi, ga tashin hankali, ga kaza, duka sai an yi wata 9 ƙoli kenan. Wani ma in ya ga dama sai ya zauna shi a ciki, sai a ce masa Shekarau. Shekara a ciki yake fito, makarshen ya fito ya fi kowa iya shege. Karfa wani gwamna ya ce da shi nake. Kuna ganewa? Don haka sai Allah ta'ala yake cewa me? Kurhan wa wada'athu kurha. Wurin ɗaukar ciki an yi fama da wahala, kuma wurin haihuwa malam, uwa ta sha wahala. Wallahi, wallahi mata da ba Allah ke mantar da su ba, naƙuda, juyin naƙuda da wahalar naƙuda, ba za su ƙara haihuwa. Amma hikima ce ta Allah sai ya mantar da su. Da mace ta haihu shi ke. Wallahi, shi yasa talq shine naƙuda, juyawan naƙuda ɗaya ba za mu iya ramawa ba ga iyayenmu. Na rantse da Allah. Duk abin da ka kai musu ba, ka gina gida, ka yi waye, duka bai kai juyawan naƙuda kwara ɗaya ba. Shine wa wada'athu kurhan, ta haife shi cikin, akwai wacce daman kafarsu tana tsakanin lahira ne da duniya. Akwai wacce ɗan kan ya fito haka za ta mutu, ta tafi kenan. Akwai wacce sai bayan an haihu sai jini ya ɓalle sai ta tafi. Dan Allah, irin wannan shi yasa Allah ta'ala da ya tashi a Qur'ani ya ce, "Anishkur li wal walidayka ilayya masir." Ka gode min kuma ka gode ma iyayenka. Wallahi, duk wanda bai gode ma iyayensa ba yayi asara. Allah ka tsare mu. Wada'athu kurha, sai aka yi safa muna, ku ji, wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahara. Da ɗaukan ciki, da haihuwa, da yaye, kun san yaye ba? Yaye mutum, yaye jinjiri, da ɗaukan cikin shi wata 30 ne, insha Allah. Mahaifiyarka tun daga ranar da ta ɗauki cikinka ba ta ƙara samun natsuwa da kwanciyar hankali sai ta yi wata 30 tana cikin tashin hankali. Ko ba a gama ba fa, wannan masu tsananin kenan. An ce ne 30 shahara. To bari in gaya muku, akwai ayan da Allah ta'ala ya ce wa fisaluhu ne fi amaini, shine anishkur li wal walidayka ilayya al-masir. An ce wata 30, sai wata aya ta ce yaye yaro Fi amaini, shekara 2 ake na yayi. Shekara 2 wata nawa ne? Inna iddata shuhur inda Allah 12 shahran fi kitabillah.
إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض. يوم خلق السماوات.